Hukumar DSS ta yi ram da Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Shin ko menene ya yi zafi hukumar DSS ta kama shi? Ku biyo mu a cikin wannan shirin, za mu sanar da ku abin da yake faruwa da Abdulaziz Yari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai hukumar DSS ta yi awon gaba da Abdulaziz Yari, wato gwamnan jihar Zamfara, wanda ake ganin cewa wato mi wani takun saƙa ne ake tunanin wanda ya faru da shi. To amma sai dai ba kowa bane ya san dalilin da yasa aka kama Abdulaziz Yari a wannan lokaci. Sai dai wato shaidun gani da ido da kuma masu faɗin shaci faɗi sun fito sun ce dalilin da yasa hukumar DSS ta kama Abdulaziz Yari, hakan bai rasa nasaba da kiran da Ahmad Bola Tinubu ya mai ya ƙi ɗaga mashi waya. Tuni dai aka fara yama ɗiɗi da kiran da wato Abdulaziz Yari, wato Ahmad Bola Tinubu ya ma Abdulaziz Yari ya ƙi ɗaga masa waya. Kuma hakan an san cewa dalilin da ya sa wato Ahmad Bola Tinubu ya kirawo Abdulaziz Yari shine ya kira sa ne a lokacin domin ya yi mai magana akan abin da ya faru a zaɓen da ya gabata. To amma sai dai wato Abdulaziz Yari, lokacin da ya kira shi, Abdulaziz Yari ya ƙi ɗaga ma wato Ahmad Bola Tinubu waya. Wannan kuma bayan daga bisani kuma abin da ya faru, sai kuma daga nan aka ji ɗuriyar cewa hukumar DSS ta gayyaci Abdulaziz Yari domin ya je ya ansa wasu 'yan tambayoyi a wajejenta. Sai dai kuma ana ganin cewa tuni dai bayan an kama Abdulaziz Yari, wanda aka kama shi a cikin sirri, wanda kuma da dama ba su san cewa ma an kama Abdulaziz Yari ba. Sai dai ana kallon cewa dalilin da yasa aka kama Abdulaziz Yari a cikin sirri, hakan bai rasa nasaba da kiran da shugaban ƙasa ya mashi ya ƙi ansawa. To amma dai ana ganin cewa tuni dai hukumar DSS ta hito ta kare kanta, musamman ma ga irin yamaɗiɗin da ake yi na cewa wato an kama Abdulaziz Yari ne ba don komai ba, an kama shi ne sai dan wato Ahmad Bola Tinubu ya kira shi a waya, shugaban ƙasar Najeriya, ya ƙi ɗaga masa, shine dalilin da yasa har suka gayyace shi. To amma sai dai hukumar DSS tuni ta hito ta ƙaryata wannan zance, inda take magana akan cewa wannan rahoto da aka gabatar da shi bai da nasaba da shashanci da kuma shirme da kuma rahoton shirme, domin kuwa su duk ba wannan dalilin ba ne. Tuni dai hukumar DSS ta rubuta a shafinta na Twitter da cewa tabbat ta gayyaci wato Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara, inda take magana akan cewa rahoton da aka gabatar baya da tushe balle makama, domin kuwa rahoton da ake cewa na cewa dalilin wato shugaban ƙasa ne ya kira shi a waya ya ƙi ɗaga mai suka kama shi, wannan babu da baya da hujja balle makama. Amma shi Abdulaziz Yari ya san dalilin da yasa aka kama shi, kamar yadda hukumar DSS take gabatarwa. Tuni dai wato shafukan sada zumunta da muhawara na social media suka ɗauki wannan rahoto da aka kama wato Abdulaziz Yari a kai. Tuni dai take magana cewa tabbat ta gayyaci Abdulaziz Yari domin ya ansa wasu 'yan tambayoyi a gare ta. Ana dai kallon cewa Abdulaziz Yari ba ɗaya ba kenan wato gayyatar da hukumar DSS ta yi, ko a can baya ma hukumar DSS ta gayyaci Abdulaziz Yari, inda ake ganin cewa kuma wannan gayyatar ba ita bace ta farko, kuma ba ita bace za a iya kiranta misali a matsayin na biyu, domin kuwa duk lokacin da za a tattare shi yawanci ana taɓa shi ne a ɓangaren sirri. Tuni dai ake kallon cewa Abdulaziz Yari ya taka rawar gani, musamman ma lokacin da aka gabatar da wato zaɓen da aka gabatar na shugaban wato gaban majalisa wato ta dattijai. Tuni dai ake kallon cewa Abdulaziz Yari ya taka rawar gani sosai, inda tuni ya je ya samu ƙuri'a wajen 143, inda ake ganin cewa abokin kasayyar shi da kaɗan ya wato ya wuce Abdulaziz Yari, wanda hakan ke nihin cewa wata rana in dai ana yin haka ka iya samun nasara wato a ɓangaren Abdulaziz Yari. Tuni dai Abdulaziz Yari wannan kayan da ya sha wato a ɓangaren sa ya nuna ɓacin ransa, wato inda ya wato Ahmad Bola Tinubu ya kira shi ya ƙi ɗaga masa waya. Ana dai kallon cewa wannan matsalolin da ke faruwa da Abdulaziz Yari ana kallon cewa babban ƙalubale ne a gare shi. To amma yanzu ba a san dalilin da ya sa wato hukumar DSS ta gayyaci Abdulaziz Yari ba. Kawo yanzu abin jira a gani shine shin ko DSS za ta yi bayanin dalilin da ya sa ta kama Abdulaziz Yari daga baya. A yanzu dai abin da yake faruwa, hukumar DSS ta ce shi Abdulaziz Yari ya san dalilin da ya sa ta kama shi kuma ta gayyace shi.
Kamar yadda ta gabatar da wato rahotonta. Amma dai magana cewa ga dalilin da ya sa aka kama Abdulaziz Yari, wannan labari kamar yadda hukumar DSS ta gabatar ta tabbatar da cewa baya da tushe balle makama. Saboda haka duk wani rahoto da za a yi ta cewa ga dalilin da ya sa aka kama Abdulaziz Yari, wannan labarin bai rasa nasaba da ƙanzon kurege, kamar yadda hukumar DSS take gabatar da rahotonta. To sai dai abin jira a gani shine, shin ko Abdulaziz Yari za a hito nan gaba a ji dalilin da ya sa hukumar DSS ta gayyace shi? Abin jira a gani shine, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu mai albarka domin kawo muku sababbin rahoto da zaran mun ɗora. Wannan channel za ta ci gaba da kawo muku rahotanni waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.